To masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani shirin namu na hira ta musamman. Shirin da muke tattaunawa da manyan baƙinmu waɗanda suka ga jiya kuma suka ga yau, cikin yardar Allah suke mana hasashen irin abin da yake wakana ko zai wakana a gobe idan Allah ya so. Daga nan Premier Radio mita 200.7 a zangon FM. Yau ma Allah ya nufa ni Kabir Garba Haruna Shekani ne zan jagoranci shirin. Kamar yadda kuka sani kuma masu sauraro, a yanayin yadda shirin yake wakana shine bayan mun ji tarihin rayuwa da kuma abubuwan da wato yanayin karatu da sauransu da baƙinmu suka yi, mukan ji daga bisani a irin yanayin karatu, wato irin shawarwari da su iya ba mu don saboda su tallafa mana, musamman aka duba da wasu fannoni a ƙasar nan da muka ganin cewa sun samu tasgaro ko kuma ana samun naƙasu a tattare da su. Don haka sukan ba mu shawara don mu nemi hanya wadda za mu iya gyara wannan tsarin. To yau ma Allah ya nufa hakan za a yi. Don haka a yanzu a yau cikin wannan shiri namu muna tare da babban baƙonmu wanda tsohon ma'aikacin gwamnatin jiha ne, tsohon ma'aikacin kamfani, sannan kuma ya yi aiki da wato Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Sannan kuma yanzu haka yana zama na ƙashin kansa. Wato yau muna tare da Malam Ahmad Baba Kurawa, wanda yanzu haka muke tare da shi a cikin wannan zaure, kuma cikin yardar Allah da shi ne za mu tattauna. Mune maka barka da kasancewa da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Madalla. Ahmad Baba Kurawa, kamar yadda muka gabatar da ya kamata a ce masu sauraro su ji ya aka yi ne, wajen misali ma iya cewa a ina aka haife ka. Shin a nan cikin birnin Kano ne koko dai a koko yaya ne, sannan kuma wace shekara ne?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Kam min fi'atin qalilatan ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillahi wallahu ma'as sabirin. An haife ni a gida mai namba 181 a Kurawa.
Na'am.
An haife ni ranar 1 ga watan Disamba 1949.
Na'am.
Yau aƙalla in 1 ga watan Disamba ta zo, zan shekara 73.
Na'am. Masha Allah.
To, daga nan sai aka saka ni a makarantar Ƙur'ani. Ina da shekara 4 ko 5.
Makarantar allo kenan?
Eh, yauwa, makarantar allo.
Na'am.
To, makarantar allo guda biyu ne. Ta farko ita ce, akwai makaranta mai sunan Malam Datti a Kurawa. Tana nan tsakanin Soron Ɗinki da Kurawa da Sharfaɗi.
To.
Makarantar Malam Datti tsohuwar makaranta ce ta allo. Ina jin masu suna nan suna yi yanzu. To, daga nan sai kuma na koma makarantar Malam Mamudu a Shahuci, a kusa da Shahuci. Ita wannan makaranta yanzu masu ita sunanta Malam Hadi.
To.
Malam Hadi ina jin shine limamin masallacin Murtala.
To.
To, kakansa shine Malam Mamudu, shine ya buɗe wannan makaranta. Ita ana karantar da harfa na da Fulatanci.
To, makarantar Malam Hadi.
Eh, ita kaɗai ce a Kano nake ji. Ita makarantar Malam Hadi ita kaɗai ce wacce ake koyar da harafai da Fulatanci. To, nan aka min transfer A'a, ni dai ban a wancan lokaci dai, amma ban sani ba yanzu ko sun ci gaba dai.
A wancan lokacin koko zuwa a yanzu ma?
To, bayan wannan sai aka saka ni a makaranta a elementary school 1955 a Shahuci.
Na'am.
To, nan muka shiga shekara 4, 1958 muka yi jarrabawa, sannan muka tafi senior primary school 1959 a Ƙofar Nasarawa. Wannan makaranta ta Ƙofar Nasarawa a da ita kaɗai ce senior primary school. To, 59 ɗin nan mun yi shekara ɗaya, 1960 sai aka rufe ta, sai aka mai da ita ta mata, Shekara ta yanzu.
Na'am, makarantar Shekara.
Eh, makarantar Shekara.
Ta nan ya Ta nan ya
1960 aka buɗe ta. Mu kuma gwamnati sai ta buɗe senior primary school guda biyu. Ɗaya a Gwale, ɗaya kuma a Kuka.
To, Kuka ta nan wajen Fage kenan?
Kuka ta wajen Fage, ta wajen nan.
Na gane.
Ta wajen masallaci.
Masallacin waje.
Juma'a, yawwa. To mu da yake mun zo daga cikin birni ne, sai muka tafi Gwale. Wayanda suke daga Fage, abin da i Tudun Wada, Gama da shauransu da can, su kuma aka buɗe musu a Kuka. To shikenan, muka yi karatu muka gama 1962. Muka yi common entrance.
Masha Allah.
To bayan common entrance, sai Allah ya sa na ci jarabawa, sai na tafi Provincial Secondary School Kano. 1963, yanzu ana ce mata Rumfa College.
Rumfa College.
Yes. 1963 to 67, shekara 5. To daga nan muka fita, ni straight dama January 1968 na samu admission, na karanta diploma in local government studies. Yes, lokacin nan mu ne na farko, mu ne second set na post secondary diploma in local government studies a Kaduna Polytechnic.
Harkokin sanin ƙananan hukumomi.
Ƙananan hukumomi, lokacin ana son a yi reform ɗin NA. To Allah ji kansa Alhaji Sule Gaya, shine minista na local government at that time. Aka turo shi Northern Nigeria ga baki ɗaya, ya zo ya yi lecture, ya yi abin nan, ya tambayi youth in suna da sha'awar su shiga local government system across Northern Nigeria.
Fahimtar da mutane.
To ni a Rumfa College, a 'yan ajinmu, ni kaɗai ne na aka bani dama na tafi wannan course ɗin a Kaduna Polytechnic. Sannan na je na haɗu da wasu wanda suka taho daga other secondary schools a Kaduna, mu 40. Mu 40 ne muka fara wannan diploma in local government studies.
Masha Allah.
To ana nan da muka yi jarabawa muka ci shekara guda, to waɗanda suka ci sai aka tura su Institute of Administration Zaria su je su gama diploma ɗinsu. Waɗanda ba su ci ba kuma aka kore su.
Ah, to karatu babu kenan?
Babu karatu duk ai mu 40 ne muka fara, amma mu 20 ne aka tura mu Institute of Administration. To a lokacin ni 'yan Kano akwai wasu wanda suka zo daga other colleges, kamar late Imam Abdullahi ya zo daga Government College Keffi. Akwai kuma daga secondary school ta Birnin Kudu. Kamar Malam Lawan Habib Bashir, kamar Ila Ajingi, kamar Ɗahir Maitama, duk wayannan daga Birnin Kudu suke, amma kuma tare muka yi karatu da su.
Allah sarki.
To amma mu 'yan Kanan nan mu uku ne muka samu muka gama wannan diploma.
Ikon Allah.
Shauran an sallame su.
Duka ba su gama ba.
Duka an sallame su.
La hawla wala
To da muka gama diploma sai ne muka dawo, lokacin nan dama Audu Bako yana gwamna, muna examination ma aka turo Civil Service Commission suka mana interview.
Allah sarki.
To muna gama jarrabawa da muka dawo Kano kurin sai aka ba mu aiki. Ni na taho local government, Ministry of Local Government. Yau na fara aiki. To a lokacin an yi administrative area councils.
Kafin mu je inda za ka fara aiki, bari mu ɗan koma baya kaɗan.
Okay.
Makarantar firamare da kai.
Junior.
Junior. A ita kanta karamar ita ce junior primary da kai ko?
Okay.
Na tabbata ba za ka iya mantawa da dukkanin kowa ba, za ka ɗan dai kawo mana ko kaɗan daga cikin irin waɗanda kuka yi wannan makaranta tare da su.
Eh, ƙwarai ko, elementary school ba?
Elementary school ɗin.
Kwarai kuwa.
Da ita kanta primary ɗin har ma zuwa secondary ɗin.
Eh, ƙwarai kuwa. To bari an ga maka. A elementary school akwai, Allah ji kansa, Yusuf Sani Hanga.
To, na'am.
Aji mu ɗaya da shi.
Allah sarki, na'am.
Akwai Ahmed Aminu Yola, yana nan da ransa. Shi ma aji mu ɗaya da shi.
Masha Allah.
A elementary kenan.
Na elementary.
Eh, akwai kuma Sarki Abdullahi, yana nan gidansu kusa da masallacin Jalli. Shi ma ɗan ajinmu ne, yana nan da ransa, shi ma ya aiki a printing.
To, na ji.
Eh, shi ma ɗan ajinmu ne, shi ma a wannan elementary school ɗin.
Masha Allah.
To bayan shi, bayan mun ci jarabawa muka tafi State Senior Primary. To sai muka 1959 kenan. To 1959 duk sauran classmates na sun zo daga other elementary schools kamar Ɗan Dago, Gidan Makama da sauransu. To a ciki wanda muka yi aji, ni ina three classes ne, akwai A da B da C. To ni a B nake.
Masha Allah.
Ka gani, akwai a wannan wanda muka zauna da su akwai Dahur Ahmed.
Galadanci. Eh, shi ma ajin yanzu shi na America, yanzu shi ɗohoro ma ina jin professor ne yanzu.
Na gode.
Eh, to akwai kuma akwai Alhaji Ambassador Bala Sani, shi ma ajin mu ɗaya da shi a wannan shekara. Akwai General Magashi, Salihi Magashi, shi ma ajin mu ɗaya da shi a 1959 ɗin nan. Eh, wanda yake minista na defense yanzu.
Na gane, na gane.
Yawwa, to akwai su, gasu nan suna da yawa. Akwai Nasiru Daneji, shi injiniya ne, yana nan shi ma da ransa. Duk tare muka yi wannan 1959 ɗin.
Masha Allah.
Eh, to da aka rufe ta muka koma Gwale, to muka akwai duk muka haɗu a nan dai. Sannan akwai Shehu Mutar. Shehu Mutar shi ma ajin mu ɗaya da shi a wannan primary school ɗin. Senior primary school.
Na gane.
Eh, shi ma ajin mu ɗaya. Akwai wani Ahmadu Yan Muruci, shi ma ajin mu ɗaya da shi a wannan ɗin.
To, masha Allah.
Eh, to wayannan su ne.
Ya baka tuno mana mata ba.
Zan iya tunawa.
Na tabbatar da cewa karatun kun ba ku kaɗai ba ne.
Eh.
Babu mata waɗanda
Eh, ba mata ko ɗaya. Ba mace ko ɗaya ajin mu tun daga elementary school har zuwa senior primary school gamata 1962, ba mace ko ɗaya.
Bari mu kalli wani abu guda ɗaya. Na san yankin ku, ko in ce ma iya cewa ku tsakiyar birnin Kano kuke, tun daga ku ga gidan sarki. A Kurawa. Bari ɗan tuno mana yadda Kurawa take a wancan lokacin. Na san dai akwai Satatima a gefenta, akwai su Sharfaɗin da kake magana to.
Eh, akwai akwai Rimin Kira, Akwai Ƙwaru.
Eh, to amma yanayin don na tabbatar za ka ga la'alla ko gidaje ne can da can da can, ko kuma ya lamarin yake. Sannan ba ku da nisa da asibitin Murtala. Wanda wataƙila ba mu sani ba ko za ku iya tuna mana yadda ma aka samar da ko kuma ko me a gurin da.
Eh, ƙwarai kuwa. Eh, to a gaskiya a wannan lokacin dai ka kamar Rimin Kira. Rimin Kira da akwai titi wanda ya wuce ta masallaci yanzu. To da can titin ai guda ɗaya ne ai. Ka gani, kuma akwai poles na lantarki a lokacin.
To, tun a lokacin.
Eh, tun a lokacin akwai poles na lantarki. To amma yanzu duk babu su, yanzu duk an cire su kuma an yi sabon titi yanzu. Eh, amma wai structures ɗin ba su canja ba, sai dai lokacin da aka yi Alhaji Audu Bako ya yi gida, ya yi hanyoyi a cikin birnin Kano, to an rushe wasu gidaje. Yeah, definitely an rushe gidaje kuma an yi titi a kai. Eh, kaga kama akwai wani sabon titi da ake cewa nan wanda ta zo daga masallaci ya tafi, shi sunansa Sabon Titi. An rushe gidaje ya yi shiga cikin Daneji da Kabara. Yawa, ya tafi. To kaga wannan an rushe gidaje da yawa sannan aka samu titin. Eh, haka ma a Rimin Kira, shi ma Rimin Kira an rushe gidaje da yawa sannan aka samu titin wannan wanda ya tafi gidan Murtala, Amina, asibitin Murtala.
Asibitin Murtala.
Eh.
Na'am.
Eh.
Na'am, na'am.
Yes.
To, madalla. To yanzu mu je mu ci gaba inda ka tsaya, dan kana maganar cewa kuma ka fara aiki.
Yawa.
Yawwa.
To a ni a Alhaji Audu Bako, bayan mun zo mun fara aiki a local government, a Ministry of Local Government, sai aka yi posting ɗina sakatare na Kano South West Administrative Area Council a Rano. Ni ne first secretary na wannan division ɗin. Eh, shi kuma colleague ɗina Imamu Abdullahi, shi kuma na ji aka tura shi Birnin Kudu. To a lokacin nan wannan divisions ɗin mu ne muka fara hana, akwai DO.
DO.
Eh, akwai DO, an turo min DO, kamar administrative officer ne shi. Eh, shi ne kamar senior officer a wajen. Eh, to shi DO da aka turo min sunansa Muhammadu Talaki. Eh, mutumin Haɗeja ne. Allah ya ji kansa, ya rasu.
To, amin.
To da shi muka zauna muka yi shekara guda da shi. To sai ya tafi ya yi masa digiri a America. Sai aka turo min Yaya Abubakar, Ibrahim Abubakar, ɗan waziri ne. Ɗan wazirin Kano ne Ibrahim Abubakar.
Masha Allah.
To shi ne muka yi aiki tare da shi. Sannan ni kuma da na aiki kamar shekara guda a wajen ni kuma sai aka yi transfer na back to the headquarters na Ministry of Local Government. Shi kuma shi Malam Ibrahim Abubakar ya zauna, aka turo masa wani sakatare.
Aka turo masa wani sakataren da.
Yawwa, eh, to ni ne desk officer na Hadeja da Gumel da Kazaure.
Wani irin aiki kenan?
Yawwa, very good. This is a very good question. Wato aikin da kaga major aiki shine budget na local government.
Kai za ka yi kasafin kuɗin.
Eh, duk wani abu da ka sani na budget na NA a lokacin To wajena ake fara zuwa. In dai ya shafi Haɗeja da Gumel da Kazaure, ni ne desk officer ɗin, kuma ni zan yi processing ɗinsa, ni zan yi in ba wa administrative officer da suke gabanmu, sannan up to permanent secretary har wajen gwamna. To ni ne desk officer na wannan NS ɗin guda uku. Na yi aiki da kamar a Gumel akwai wani abin nan Malam Ado, abin nan senior counselor ne, Ado Madaka.
Na gane.
Malam Ado Madaka senior counselor ne na NA. Akwai kuma a Haɗeja ma, shi ma senior counselor muka rinka aiki da shi. Ɗan iyan Haɗeja. Yanzu ɗansa ne ma yake ɗan iyan Haɗeja yanzu.
Masha Allah.
A yanzu zancen da ake, ɗansa ne yake yi. To ni da babansa ne aiki.
Masha Allah. Masha
To akwai kuma a Kazaure, shi kuma Matawallen Kazaure, ban sani ba ko yana da rai, ban sani ba, amma shi ma shine yake dealing da treasury accounting a Kazaure. To duk na aiki da su.
Masha Allah.
To daga nan mun gama, ni sai na tafi karatu.
Ina?
Na tafi a karatu a Ahmadu Bello University, na je na yi higher diploma in local government studies. Da na dawo kuma na sake na samu excellent result. Sai aka sake tura ni na yi advanced diploma in public administration.
Kuma.
A nan Kongon ne, a nan institute ɗin. To shine aka na tafi, na je na yo na dawo. To na dawo ana sai aka kafa Institute for Higher Education.
Kuma.
Kafin Polytechnic.
Kafin Polytechnic.
To sai aka zo neman administrative officer wanda zai taimaka a yi building ɗin Institute for Higher Education. To sai aka zo ministry ɗinmu, sai Mr. Nelson, Bature ne, shine perm sec ɗinmu. Shine sai ya picking ɗin sunana, sai ya ce gashi ni na yi administration, kuma dama ni local government studies ne. Saboda haka sai aka tura ni Ministry of Education. Sai aka tura ni in je, na je na haɗu da Mr. DS Ibrahim, shi ne aka tura registrar na Institute for Higher Education, yana nan da ransa. Sai akwai kuma Tijani Ibrahim Kabara.
Kuma.
Shi ne principal assistant registrar at that time. Shi ma aka turo shi. Sannan sai kuma wani malam Birniwa. Somebody Birniwa. Shi ne senior assistant registrar, ni kuma aka tura ni administrative officer. Mu hudun nan mu ne nucleus na administration na polytechnic ta yanzu.
To.
Yes.
Ikon Allah.
A nan muka fara a School of Technology ta yanzu. A nan muka fara. Daga nan sai aka ɗauke mu, sai aka kai mu inda Central Administration take yanzu, BUK Road ɗin nan.
UK Road ɗin nan.
To mu ne muka buɗe ta.
To, waccan ta jikin Legal.
Ita yau ta jikin Legal. To ai da ba Legal ɗin ai.
Da ba haka.
To wannan to ita ce nucleus na Institute for Higher Education. To ni ina nan ana neman ma'aikata na administration a Bayero University. Shine aka zo aka roƙe ni, aka ce in zo ga position na senior assistant registrar.
Kuma.
Kuma to nan ina administrative officer ne. A gani, to na ga senior assistant registrar, sai na tambayi registrar Malam DS Ibrahim. Sai ya ce, "To Amir, ka je mana." Ce, "To bari in tafi." Dama shi ya koya min a Rumfa College. Shi Malam DS Ibrahim din shi.
Ya koyar da kai.
Ya koyar da ni, ya koyar da ni, ya koya mana woodwork. Shi Malam DS Ibrahim ba, technician ne ai shi aikin woodwork tun a Ingila ma shi ya koyo abin nan ɗinsa.
Harkar katako.
Yes, to shine ya advance ina kurin tafi, to shine na tafi. Na koma Bayero University. Duk ina tafiya ne on secondment. Duk akan secondment nake tafiya.
Ba wai ka bar aiki nan ka koma nan ba.
A'a, yanzu ne zan zo in ga maka yadda aka yi na bar aikin kwata.
Za ka tafi aro kenan.
Yawwa, duk a aro na tafi. Secondment kenan. To bayan na yi briefly, na yi aiki kamar shekara 2, sai federal government ta kafa kamfaninnika na motoci, manyan motoci. Policy ne aka yi shi, aka yi implementing ɗinsa. Aka yi Steyr a Bauchi, aka yi Fiat a Kano, aka yi abin nan Mercedes a Ibadan, sannan aka yi Volkswagen a Lagos.
A Kano, haka ne.
Haka wajen biyar ne. To sai aka zo aka yi kamfani wanda zai rinka supplying ɗin electrical equipment na wa'annan motocin.
Na motocin.
Eh, sai aka bashi a Zaria.
Harkar da ta shafi na lantarkin jikin mota ko?
Yawwa, eh, sai aka bashi a Zaria. To aka ba su mutanen Italy, su ne aka ba su wannan kamfanin. Su ne kuma aka ba su na Fiat a nan Kano. Fiat truck ɗin nan. To da aka zo suna neman staff, sai Malam Aminu Inuwa, yana nan da ransa.
Yana nan da ransa.
Eh, Aminu Inuwa shine na farko da ya fara yin wannan Advanced Diploma in Public Administration a Kano na da aka buɗe a ABU. Ni ne na biyu. To kuma ya sani. Sai zo same ni ya ce, "Malam Baba, me za na ka zo ka yi personal manager a wannan kamfanin? Kaga ga mutanen sun zo kuma suna neman mutane a Zaria babu, amma a nan ga ka dai kai na san kayi dama course nan da kai kuma dama irin ku ake nema. Da Allah da Annabi kai." Na ce, "To, zan yi considering." Bayan na yi tunani, na yi magana, shi sai ya ce, sai na ji wajen Malam Aminu ce, "To, ka tambaye musu Faskuci," sunansa kenan shi da Faskuci da Musa Malini, su ne suka zo aka turo, su ne senior managers ɗin. In za su banni in zo ne aikin kamfanin nan, da safe zan tafi lecture, in na samu admission na yi master's degree in public administration. In na samu admission, to za su banni in je ne aiki na yi lecture da safe, ƙarfe 1 kuma na tashi daga lecture in zo in aikin kamfani, ko ƙarfe nawa zan kai, na yadda. Sai ya ce to zai gaya musu. Aka gaya wa Tura, suka ce eh, sun yadda, in na samu admission za su bani dama in yi master's degree ina.
Shikenan.
To shikenan, sai na decide, na zo na samu mahaifiyata Hajiya Saudi, na gaya mata, na ce, "To kin ji, kin ji, kin ji." Sai ta ce, "To bara mu yi istihara. Mu yi istihara, kamar ka je kai. In Allah ya sa da abin da muka gani zan baka shawara." Na ce to. Ni na istihara na gani kuna aka nuna mun kurin in tafi. Shikenan, I just took my biro and withdraw my service from Kano State Government.
Shikenan. Ka bar aikin gwamnati.
Na bar aikin gwamnati. 11 years na yi, aka yi calculating gratuity ina aka bani ne tafiya ta. Na koma Zaria.
Wace shekara kenan ka bari?
That was 1979, 80. Yes, dan na shiga master's degree 81 a ABU. Na shiga master's degree 81 kuma na aiki a lokacin da kamfani. Eh, 81, 82 na gama. Na gama master's degree ina. Sannan na ci gaba da research na project ina.
So,
Eh, to project ɗin nan da na yi, na yi submitting ɗin topic ɗina da na yi a kan local government ne. To da aka je faculty board meeting sai aka ce, a to amma an yi Maitatsine crisis. Muna son wani document wanda zai mutane za su rinka reference da shi. Sai aka ce a contact ina in zan iya rubuta a project thesis ina na masters. Aka zo aka same ni. Sai na ce, "Kai, anya kuwa, anya zan iya?" Sai Professor Patrick Daudu, wani professor ɗinmu ne. Sai ya ce, "Ka karɓa, zan taimaka maka." Eh, da ni da Isa Hashim, Dr. Isa Hashim, late, duk sun mutu yanzu ma. Isa Hashim da shi su ne suka zo suka ce lalle lalle sai na yi. Shikenan ne abandoning ɗin wannan topic ina na local government.
Wanda da shi ka ɗauko za ka yi.
Wanda da can shi na ɗauko, da ai shi na fi wayo a ciki.
Eh, tunda shi ka gane.
Eh, shi na fi wayo a ciki.
Ayya, haka haka.
To shine sai na yi drafting ɗin topic, aka kai Senate. The role of government in conflict management. The case of Maitatsine religious crisis. Shine topic ɗin.
To, masha
To a lokacin mai gidan nan ya yi rubutu da yawa akan Maitatsine crisis. Kuma wallahi tallahi, Allah Ubangiji shi masa albarka, dan na yi amfani da abin nan ɗinsa, a program ɗinsa, I mean write up da ya yi akan Maitatsine crisis. Eh, na yi amfani da su extensively, kuma wallahi ban samu problem a Senate ba. Eh, faculty board suka yi approving, sannan aka kai Senate, Senate ta approving, aka ban abin ina abin ina aka bani degree ina na master's degree with that thesis. Kuma wallahi Malam Abba Dabos article yana nan a cikin thesis ɗin ma, na yi commenting ɗinsa, amma ni a lokacin ni ban san shi ba wallahi. Eh, ban san shi ba, amma dai na san na yi bibiya ga abin nan write up da yayi akan Maitatsine crisis. Eh, tunda na je na yi research da yawa, na je ba inda, har Marwa na je garin su Maitatsine.
Akan
Akan tracing din originality na Maitatsine. Allah, ba inda ban je, na je na yi aiki mai yawan gaske, shekara ta 3 fa na yi. Allah. To kaga ai abu ne wanda yake wannan yana da muhimmanci, kuma inda a lokacin nan in ka ga yadda Maitatsine ya a that time suka zo suka rinka tada hankalin mutane a nan, suna kashe mutane, suna zuwa suna preaching a nan Shahuci, ni na da idona na gani. Eh, na gani abu da idona wallahi.
Tun daga shi unguwar ku ce ma kusa da ku.
Unguwar mu ce, eh, unguwar mu ce, na sani. A gani sun kashe mutane, sun tada hankalin garin nan wallahi.
Abu da zaka ga masu Maitatsine followers suna bi, suna da takobi fa suke abin nan, suna yankan mutane, mutane suna gudu, suna haura cikin gida. Police, police, wannan police za ga ya share a guje, ya cire rigar police ɗin. Saboda a lokacin mutanen mu ba su saba da irin wannan abubuwa. Ka gani? To shine dai aka samu aka yi documenting wannan project, aka abin nan ɗina. To wannan gaskiya na ɗaya daga cikin abin da na gode wa shi wannan mai wannan gidan ba.
Masha Allah. To madalla. To masu sauraro, idan yanzu kuke tare da mu, muna cikin shirinmu ne na hira ta musamman da muke tattaunawa da babban baƙonmu a yau, Malam Ahmad Baba Kurawa. Kun ji yadda ya yi karatu, har ma mun ji irin yadda ya fara aiki. Wataƙila ma yanzu mun zo gaɓar da ya kai wani matsayi a aikin da yake ganin cewa ma ya kamata a ce ya bari. Ya bayyana mana yadda aka yi har ma ya bar aikin, kuma yanzu za mu ji ina ya nufa bayan barin aikin gwamnati da ya yi. Za mu dawo gare ka. Bayan barin aikin gwamnati, gashi can ka ce ka samu wancan aiki da ka fara, wanda kuma da shi kana yi kuma kana karatu. Ya ka ƙare da wannan aiki ne?
To wallahi alhamdulillahi, wannan aiki bayan na gama karatu mun ci gaba da aiki, mun ci gaba da producing ɗin electrical components na waɗannan motoci. Katsam sai managing director Mr. Malini da Mr. Pascucci suka zo suka ce to sun zo, kayayyakin da suka importing na wannan abubuwa ya ƙare, saboda haka sai an je an yi importing ɗin wasu.
A sake kawo wasu. A sake shigo da wasu daga can.
Ewa, a sake kawo Madalla. To su kuma sun tafi Lagos su je su nemo, a lokacin ba da Abuja ba. Sun tafi Lagos su nemo wannan Form M. Akwai wani form da ake faɗa Form M. Form M ɗin nan da shi ake importing ɗin kaya. Eh, tilas sai da shi zaka cike. To kuma Form M sai wuya. To shine in actual fact wannan wahalar samun Form M da sai ka bi ta wata hanya daban ta daban za ka samu abin nan. Kuma shi Mr. Malini da Fuskuci suka ce su gaskiya ba su da wata hanya da za su samu wannan Form M ɗin. Dai yanda dai suka ga yanda ya wahala. Saboda haka su ba za su iya ba. Wallahi aka tara mu management staff, suka ce su gaskiya ba su iya ba. Sun wannan Form M yayi wuya. Sai an yi wasu, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To shine suka ce su ba su iya ba. To at the end of the day, wallahi tallahi kamfanin da rufe shi aka yi.
Premier Radio.